Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Idan kai farkon shigowa ne wannan cikin channel ta mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech, kai ƙoƙari kai mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Yau bidiyon namu a yau, insha Allah zan nuna muku yanda za ku gane ko kuma yanda za ku bincika statement account naku na OPay. Wato za ka bincika statement account naka ko na shekara ne, ko wata 5, ko 6, ko 3 a cikin OPay application naka na Bank Limited, OPay Bank Limited. Kuma wannan wato statement account yana taimakawa ƙwarai da gaske ga masu yawan yin transaction a OPay application. To misali ga OPay ɗinmu nan, sai mu zo mu buɗe shi kamar haka. Idan muka buɗe OPay ɗinmu kamar haka, bari mu ɗan fidda masa key. Mu ɗan buɗe data. To ga OPay ɗinmu ya buɗe kamar haka. To yanda za ka yi ka gane statement account ko kuma ka yi downloading ɗin duk abubuwan da ka yi na cikin OPay, sai ka dawo nan sama inda aka rubuta a transaction history. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, transaction history, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to wannan duk abubuwan da ka yi ne na kwana da kwanaki da wata da watanni gaba ɗaya su ne a nan. Da kuɗin da suka fita da kuɗin da suka shigo, to duk su ne a nan gabaki ɗaya. To ga su nan gaba ɗaya. To ya za mu yi mu gane statement, ya za mu yi mu gane yadda za mu yi fiddo da statement account ɗin idan muna so mu je mu yi printing ɗin shi a paper? Kuɗin da suka shiga da kuɗin da suka fita gaba ɗaya, ya za mu yi mu yi downloading ɗin statement account ɗin? To nan ga wata kibiya nan sama daga hannun dama. Ga ta nan, bari in ɗan yo muku zooming ɗinta ku ganta. Ga ta nan. To ita za mu zo mu taɓa haka. Idan ka taɓa ta haka, to wannan waje da aka rubuta start date da kuma end date. Start date da kuma end date. To a nan abin da za ka yi, misali wannan start date ɗin nan 15 ga watan Mayu 2023, ka iya barin shi a nan in daga wannan ranar kake so ka bincika statement account ɗinka har zuwa yau 14 ga watan June 2023. To abin da za ka yi a nan, ka bar wannan na sama ɗin, shi wannan 15 ga wata, mu ɗauka daga 15 da watan Mayu 2023 zuwa yau 14 ga watan 6 2023, kuɗi nawa aƙalla nawa ya shiga wannan account ɗin, kuma aƙalla nawa ya fita daga wannan account ɗin. To abin da za ka yi, idan wannan wajen da zan taɓa yanzu inda aka sa Gmail ɗin nan, idan babu Gmail a wurin, ka iya ɗora Gmail ɗin da saƙon zai sauka a kansa. To ni ya bani Gmail ɗina da ke na riga na sa Gmail ɗina, kawai sai in zo nan ƙasa in taɓa wannan waje da aka sa send statement. Ga shi nan a ƙasa, sai in zo in taɓa shi kamar haka. Ina taɓa send statement, sai in zo in sa PIN ɗina na transaction, wato PIN ɗina na ainihin tura kuɗi. To ga shi nan na sa, ya ce "Successful. Your request to transaction statement has been received. We will process and send to your Gmail with 2 hours." Sai in yi OK kawai a nan. To insha Allahu nan da 'yan sakanni za ka ga sun turo mana saƙo. To ga shi nan ma sun turo mana saƙon a Gmail. Za mu jawo wayan mu haka daga sama, sai mu zo mu buɗe Gmail ɗin, ga shi nan. Muna buɗe shi haka, sai mu ɗan fidda masa key tunda wayar tawa akwai key. Sannan kuma sai mu ɗan yi scrolling mu ja sama kaɗan. Da mu ɗan ja sama kaɗan, To wannan shine suka turo, ga wata kibiya nan ta kalli ƙasa, sai mu zo mu taɓa ta muyi downloading ɗin statement account ɗin. Sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Bari ya buɗe in nuna muku duk abin da ka yi kusan na kwana 30 za ka iya ganin shi a cikin wannan Gmail ɗin naka. Ga saƙon nan ya sauka, sai mu zo mu sake jawo nan sama. Idan muka jawo nan sama, sai mu buɗe saƙon, gashi nan ya sauka, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo mu taɓa wannan jan app da ya fito. Gashi nan wannan jan application da ya fito, sai mu zo mu taɓa shi haka. Shine zai bamu, zai fasa mana ainihin statement account ɗin da suka turo. To kamar yadda kuke gani, wannan wato shine statement account ɗina na kusan kwana 30 gaba ɗaya. Gashi nan da kuɗin suka shiga, da kuɗin da suka shiga wannan account ɗin da kuma kuɗin da suka fita gaba ɗaya, da kwana da rana da wata da lokaci duka yana ciki. Bari muku zooming ɗin guda ɗaya ku gani. To duk inda kuka ga wannan jan rubutun, jan lambobin nan, wannan jan lambobi da kuke gani, duk inda kuka gansu, to kuɗin da ya fita ne. Kuɗin da ya fita ne daga account ɗin. Sannan kuma idan kuka ga wannan green ɗin lambobin nan, idan kuka ga wannan green ɗin lambobin, to kuɗin ne da suka shigo. Kun ga nan ai akwai plus, kuɗin da suka shigo ainihin account ɗin ne. Wannan kuma wanda suka nuna ja ɗin nan ya nuna minus, to kuɗin da suka fita kenan. Waɗannan jan sun riga sun fita ne. Ga 2,200 sun riga sun fita. Waɗannan korayen wanda suka nuna plus, to kuɗin da ya shigo account ɗin kenan. Su ne kuɗin da suka shigo account ɗin, duk wanda ya nuna wannan koraye. Wannan hanya tana taimaka ma masu sana'ar POS da kuma masu yawan amfani da Opay application. Wannan shine hanyar da za ka yi kai da kanka ka yi downloading ɗin statement account naka, ka je ka fidda shi a takarda yanda kake so, ka je ka yi amfani da shi ko a kotu ne wajen kai record na wani abu da ya faru, ko na transaction fail, ko kuma na decline, ko kuma abin da ya shafi maƙalewar network. To ko kotu ka je kai printing ɗin shi ka kai kotu, to in sha Allahu za a duba record ɗin a ga menene ya shiga account ɗin, menene ya fita. Ko kuma ka kai banki, ka misali ka yi ma wani transfer bai je ba, kai kuma ya fita, bai je ka account ɗinsa ba, kai kuma ya fita daga account ɗinka. To wannan statement account ɗin nan zai taimaka maka wajen record yanda za a gane cewa lallai kuɗin nan sun fita daga account ɗinka, shi kuma sai ya ƙoƙari ya je ya duba account nasa. To bari mu ɗan dawo baya kaɗan mu ɗan ƙara muku da wasu abubuwa a cikin ainihin shi wannan Opay application. To ga mu nan mun dawo gidanmu na Opay. To sannan kuma a cikin application ɗin, wannan waje da aka sa airtime za ka iya sayen kati a ciki. Wannan waje da aka sa data za ka iya sayen data a ciki. Sannan kuma wannan waje na hannun dama inda aka sa TV, to shi kuma za ka iya subscription na TV na kwana 30 ko na shekara, ka yi ma mutum, mutum ya biya ka. Sai dai yanayin farashin yana da ɗan kuɗi kaɗan, ya danganta da wasu application ɗin. Shi kanshi data cikin Opay ba kamar yawancin website waɗanda muke tutturawa ba. Amma kamar mutum yana son dai ya siya ne shaf shaf ko da kaɗan ne, to ta hanyar ainihin application ɗinka na cikin Opay za ka iya siya ka yi amfani da shi. Shi kuma wannan send a smart card number, to shi subscribe ne na GoTV ko kuma DSTV ko kuma StarTimes.
Masha Allah, duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ku daure ku yi mana subscribe a wannan channel mai albarka, ku yi mana liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.